Assalamu alaikum, barkanmu da saurara da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A yau ina ɗauke mana da bidiyon wani application da yanzu haka wani coin ne wanda ake mining ɗinsa. Yana da kyau a ce kana mining ɗin wannan coin ɗin. So kasancewan ban samu daman kawo muku bidiyo nan tun da wuri ba, kasancewan ayyuka da suka ɗan min yawa da wasu makamancin haka, za ku ga kwana biyu ma haka bana ɗaura bidiyo. So insha Allahu a yau zan kawo muku wani update akan wannan mining ɗin, kuma za ku ji daɗin sa sosai. Sannan kuma insha Allahu ana kyautata masa zato shi ma 100% in Allah da za a amfana da shi. So ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye zan je in nuna mana yadda ake a register da kuma yadda ake a fara mining har ai komi da komi a cikin wannan bidiyon ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine application wanda a cikinsa ake wannan mining din. So shi dai wannan application ba wai ana samun sa ba ne kai tsaye a Play Store. Zan bar muku link a description wanda idan ka danna link din zai kawo ka, zai ɗauke kai ka Play Store inda zaka je kai downloading wannan application din. Bayan kai downloading wannan application din, ba zai nuna maka inda zaka yi register ba. Zaka sake danna link din da na baka a description din wannan bidiyo, zai nuna maka inda zaka yi register, ka saka sunanka, country, number waya, email da sauransu. Daga nan zai ɗauke ka a in bayan ka kammala registration naka, sannan zaka zo kai login a cikin wannan application din. Amma da farko da ka danna link din zai kawo ka cikin Play Store domin kai downloading wannan application din. Kana downloading din zaka sake koma ka danna link din domin kai registration. Yanzu kai tsaye sai yanzu danna nan na yi install din shi. So saboda ina so in nuna mana cikakken yadda bidiyon yake, shi yasa nake so na fara muku abun dalla dalla. Ba shi da wani nauyi, ba shi da wani wahalan downloading, ba zai bata lokaci ba, kawai za ku ga ya sauka. Kamar da kuke gani, matukan network ɗin kana da kyau, nan ta nan za ka ga wannan application ɗin ya sauka. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi downloading application ɗin, a nan zai sa maka ka yi continue. To ba shi za ka yi ba, za ka koma ka sake danna link ɗin domin zai baka daman yadda za ka yi register da kuma komi da komi, sannan ka fara aiki da shi. Yanzu zan koma in shiga link ɗin domin na yi register in nuna muku duk yadda abun yake. Ok, to kun ga yanzu bayan da ka sauke application ɗin, shine zai baka dama nan ka sa sunanka, ka sa email ɗinka da sauransu. So amma ba za ka je kai continue ba, kamar yadda na faɗa muku, za ka zo ka danna link ɗin ne, domin da zaran ka sauke application ɗin akan wayanka, in ka dawo ka danna link ɗin ba zai ƙara maida ka Play Store ba, kuma zai baka dama ne domin kai register. Register ba shi da wani wahala, kawai nan za ka sa sunanka, nan za ka sa last name naka, nan za ka sa email ɗinka, nan kuma ya baka abun nan na ƙasanka, sai nan za ka sa password ɗinka, nan kai confirming ɗin password ɗinka, kawai shikenan. Sai ka zo ka danna nan inda aka sa register, shikenan za ka register sa cikin sauƙi, ba shi da wani wahala. Yanzu already bari na register sai mu ci gaba. So ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi na saka sunana, na sa abun nan last name, na zaɓi ƙasa na, na sa password ɗina, kawai sai yanzu in danna inda aka sa register domin ya wuce da ni kai tsaye cikin wannan mining ɗin. Ok, da zaran ka danna register, bayan ka sa komai naka daidai, zai baka wannan gurin, sai ka zo ka danna robot, sai ka danna haka domin ya tabbatar da cewa eh kai ɗin ba robot ba ne, domin kai verifying. Zai baka irin wannan abu nan ɗin, zaka zazzaɓa duka domin sai ka zaɓe su ya sa domin za ka samu ka wuce. Yanzu bari mu selecting saboda kada bidiyon ya tsawo, bari mu selecting, kowa ya zo zai ya zaɓa nan kafin nan ya wuce. Ok, to kamar yadda kuke gani, bayan ka selecting wannan gurin ya wuce. A nan yanzu suna nuna cewa sun tura maka saƙo ta email ɗinka, ka je ka verify ɗin email ɗinka domin su baka dama ka fara mining da wannan sabon mining ɗin na Star Bank mining. Wannan mining ɗin na da matuƙan amfani sosai. Yanzu kawai kai tsaye sai ka tafi email ɗinka da kasa domin ka je ka kai verify ɗin email ɗin, shikenan a baka dama ka fara mining. Kana ganin coins ɗinka yana taruwa a nan gurin ba tare da wani wahala ba. Yanzu kai tsaye zan shiga email ɗina domin sun tura min saƙon ta email, sai na je na verify ɗin email ɗin, sai zan nuna muku yadda ake taɓa a ci gaba da mining ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi na shiga cikin email ɗin, zaka ga sun baka wannan saƙo kamar haka. Kawai sai ka zo ka danna wannan, gashi nan, kawai sai ka danna shi haka. Kana danna shi kenan zai kai ka inda zaka je ka verify ɗin email ɗin naka. Daga nan shikenan a mining ɗin ka zai fara. Kamar yadda kuke gani a yanzu gashi nan, zan yi verify na email ɗin nawa kenan kamar yadda kuke gani a nan. So ok, yanzu gashi kawai ka riga da ka verify na email ɗinka, kuma gashi sun bani wannan coins ɗin guda biyu. So kawai sai ka zo ka taɓa wannan domin mining ɗinka ya fara. Kamar yadda kuke gani, kana taɓa shi kenan ka fara mining na wannan application ɗin. Domin wannan mining ɗin gaskiya an ɗan daɗe ana yin sa, kuma an kusa a fara a launching ɗin shi. Saboda haka kada a zo a yi babu kai, ya kamata a ce kai ma ka shiga daga ciki ana yi da kai. Sannan ka time nan kun gani a saman nan yana ƙirgawa, idan wannan ya tsaya Zai zaka zo ka sake ka taɓa, 24 hours ne ake taɓawa. Nan kuma shine inviting, zaka zo ka taɓa wannan domin ya baka dama ka ɗauki link ɗinka a kai share ɗinsa. Gashi na nuna ma haka, za ka yi copy ko ka tura WhatsApp da sauransu, ko ka copy link ɗin haka, duk yadda ka so. Kawai sai ka je ka tura duk wanda ka so, sai ka fara a share ɗin wannan mining ɗin. Kamar yadda kuke gani, zarar mutum ya rijista dama za su bashi guda huɗu. So yanzu gashi nan sun ban guda huɗu, kuma mining ɗin ya fara tafiya. So muna kyautata masa zato da saran wannan shi ma za a amfana da shi sosai sosai. Saboda haka kar ku yi wasa, ku ci gaba da fara mining ɗin wannan a sabon coin ɗin wanda ana kyautata masa zato. Duka duka nan na zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo.